Aka haramta masa alherin da ke cikin wannan wata. Kun zauna shekara guda kuna sauraron zuwan wannan wata, to gashi ya zo muku kuna cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku ni'ima da halartarsa. Kada ku tozarta wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya baku da sauran damammaki.
Ya Allah, ka datar da mu da yin amfani da damar da ka ba mu a cikin wannan wata mai albarka.
Ku nemi ganimar ranaku da darare na wannan wata. Ku yi amfani da rayuwarku tun kafin mutuwa ta zo. Ku yi amfani da lafiyarku tun kafin rashin lafiya ya make ku. Ku yi amfani da rarar lokacin da kuke da shi tun kafin abin da zai zo ya shagaltar da ku. Ku yi amfani da ƙarfin samartakarku tun kafin tsufa ya zo wanda zai raunana ku. Ku yi amfani da halin wadata in Allah ya ba ku ita tun kafin saukar fatara. Allah ya kiyashe mu. Wanda duk ijtihadi a cikin watan Ramadan, ƙoƙari a cikin wannan wata ya zamanto uzuri na shari'a ya sha makance tsakaninsa da wannan ƙoƙari domin samun falalar wannan wata saboda halin rashin lafiya ko tafiya ko kuma halin al'ada ta mata, to Allah Maɗaukakin sarki cikin baiwarsa da karimcinsa da falalarsa yana bashi irin aikin da ya kasance yake yi kafin saukar wannan uzuri a gare shi. Don haka ku zamanto cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake saninsu da ƙoƙari wajen neman alhairinsa yayin da suke cikin walwala da sauƙin sha'ani da rashin shagala, domin Allah Maɗaukakin sarki ya san da ku yayin da a lokacin da tsanani ya sauka gare ku. Yana daga cikin albarkatu da alkhairan wannan wata abin da tarihin musulunci ya tabbatar da shi na samun nasarori ga al'ummar Ramadan, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma fatahi da nasara da kuma abin da hukunci da yake rarrabe al'amari muhimmi a cikin tarihin wannan al'umma. Daga cikin waɗannan albarkatu da aka samu a cikin watan Ramadan akwai yaƙin Badar babban, wanda ya afku ne, wanda ranar wannan yaƙi ita ce Allah ya kira ta da suna Yawmul Furqan, Yawmul Taqal Jama'an, ranar rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ran da jama'a biyu suka haɗu, jama'ar Allah da jama'ar Shaiɗan. Wannan rana ta kasance nasara ce babba a cikin musulunci. To wannan ya afku ne ranar 15 ga watan Ramadan, kuma wannan rana ta kasance ranar Juma'a. Daga cikin nasarori da tarihi ya tabbatar ga wannan al'umma a cikin watan Ramadan shine Fatahu Makka, ran da aka ci nasara akan garin Makka a shekara ta 8 bayan hijira. Shine ranar da aka bayyana tauhidi a farfajiyar Ka'aba, aka rusa gumaka da aka kakkafa su suke tsaye a cikin ɗakin Allah na Ka'aba. Kuma gaskiya ta bayyana, gaskiya ta zo, ƙarya ta kauce, hakika ƙarya mai kaucewa ce. Dukkan waɗannan guda biyu sun faru ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka yi yaƙin Ainu Jalut, wanda rundunonin sojojin Mamalik suka karya wato alƙadarin sojojin Mogol, wanda suka ɗauki shekaru masu yawa suna zalunci da ta'addanci da ruguza garuruwan musulmi tun daga ƙarshen gabas suka durfafo har suka zo suka ci Baghdad, headquarter daular musulunci. To a cikin watan Ramadan Allah Maɗaukakin sarki ya karya lagonsu, sojojin musulmi suka samu nasara a kansu. Haka a cikin watan Ramadan ne aka yi yaƙin Hittin, lokacin da Salahuddin al-Ayyubi ya ruguza sojojin 'yan Kirista wanda suka ɗauki wajen shekara kusan 100 suna kawo hari domin su ƙwace Baitul Maqdis daga hannun daular musulunci. To wannan ba wai yana nuna cewa nasara ba ta zuwa ga al'ummar musulmi sai a cikin watan Ramadan ba, ba kuma yana nuna cewar dole in watan Ramadan sai nasara ta zo ba.
Amma yana nuna mana cewa alkhairin da Allah yake saukarwa a cikin wannan wata, mu yi kyakkyawan ƙauna ga Allah cewar Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya saukar da waɗannan nasarori, mu ma a wannan zamani Allah zai saukar mana da nasarori. Muna cikin tsanance-tsanance, ‘yan uwanmu musulmi a Falasɗin a Gaza suna fama da ta'addanci da zalunci na Yahudawa waɗanda ƙasashe na duniya na kafirai suke ba su goyon baya, da ma waɗansu ƙasashe waɗanda suke munafuntar musulmi su ma suke ba su goyon baya don a azabtar da maza waɗanda suke tsofaffi da mata da ƙananan yara, wanda su suka fi kowa rasa rayukansu a cikin wannan ta'addanci da yaƙin ƙare dangi da yaƙin wariyar launin fata wanda Yahudawa suke yi tare da goyon bayan ‘yan uwansu kafirai waɗanda suke tutiyar ‘yancin ɗan adam, amma ‘yanci a wajensu ba na musulmi ba ne. To Allah Maɗaukakin sarki shine gatan al'umma, shine gatan al'ummar musulmi. Don haka mu tsananta addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki kan ya yaye dukkan wata damuwa da al'ummar musulmi take ciki, ya saukar da rahamarsa ga wannan al'umma da nasararsa ga wannan al'umma, tun daga 'yan uwanmu na Falasɗin da kuma mu ma halin da muke ciki a nan ƙasar na samun na wato rashin kwanciyar hankali da ɓarnar 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, masu yin ta'addanci a garuruwan mutane da kasuwanninsu da hanyoyi. Allah Maɗaukakin sarki ya karya lagonsu, ya ba da nasara a kansu. Mu yawaita addu'a a wannan watan da haka. Shigowar goman ƙarshe ta kusa, domin sauran kwana 6 waɗannan darare su shigo, su ne dararen da suka fi kowanne alkhairi a dararen shekara, kuma su ne dararen da suka fi dukkan sauran dararen watan Ramadan wato falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙoƙarin ibada a cikinsu irin yadda baya yi a cikin sauran darare. Yana raya dararen, baya bacci a cikin dararen, yana tayar da iyalansa don su ma su yi sallah, yana ƙoƙari, yana ɗaura kwarjallansa. Rayar da dararen Ramadan domin neman daren Lailatul Qadr ne, wanda shine yafi dare dubu alkhairi, shine yafi wata dubu a wajen Allah alheri da falala. Ana ƙaunar wannan dare ya kasance a cikin dararen goman ƙarshe na mara, wato daren 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Idan wani uzuri ya rinjayar da mutum bai sami daren 21 ba ko na 23, to kada ya yadda a rinjaye, kada ya bari a rinjaye a kansa akan sauran darare guda bakwai ɗin, kamar yadda nasihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo. Ta yadda iyali a cikin waɗannan darare yana da muhimmancin gaske, domin su ma su rayar da waɗannan darare, su samu dacewa da alkhairi da albarka da ke sauka a cikin waɗannan darare, saboda fata da ƙauna kan Allah Maɗaukakin sarki ya musu baiwar istiƙama, tsayawa ƙyam da miƙewa akan tafarki a cikin sauran shekarar, ya kwararo musu kyaututtukansa na rahamarsa, ya kuma yi musu muwafaƙa da samun arziki wanda har abada ba za su taɓe ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta ma Ubangijinku, ku aikata alkhairi domin ku samu rabauta. Allah Maɗaukakin sarki ya kuma umarce mu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk yayi salati a gare ni sau ɗaya, Allah zai salati a gare shi sau 10. Kuma ya ce mu yawaita salati a gare shi a daren Juma'a da ranar Juma'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالطائفة الباغية التي حملت السلاح على المسلمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم فرج وانصر عبادك المستضعفين في فلسطين. اللهم أنزل عليهم نصرا مؤزرا. اللهم فرج همهم. اللهم فرج كربتهم. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، وأعنهم ولا تعن عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعداء الأمة ونعوذ بك من شرورهم. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم وفقنا لإحياء ليالي عشر الأواخر من رمضان. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا يا ربنا من الفائزين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.